الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dukkan dangin yabo da godiya saboda ga Allah madaukakin sarki, muna masa godiya, muna neman shiryar Allah, muna neman afuwar Allah, muna tuba zuwa gare shi. Ya Allah, muna neman ka tsare mu da sharrin da ke tattare da mu da munanan ayyuka. Duk wanda Allah ya shirya da shi a cikin mu, ba wanda Allah ba wanda zai taɓa da shi, wanda kuma Allah ya taɓa da shi ba mai shirya da shi sai Allah. Ya Allah, ka tabbatar da mu akan musulunci da shirya. Ina shaidawa babu abota da dacewa da cancanta sai Allah shi shi kadai. Shi ne ya hukunta alheri da ɗaukaka ga duk waɗanda suka yi masa da'a suka imani da shi, ya kuma hukunta kaskanci da tozarta da wulakanta ga ma'abuta ɓarna da yaɗa fasadi bayan ƙasa da sabon Allah. Ina shaidawa annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, sallallahu alaihi wasallam, masoyin Allah, zaɓaɓɓen Allah, amintacce a wajen Allah kuma wahayin Allah. Ya yi bishara, ya yi gargaɗi, ya isar da saƙo, ya yi nasiha, ya yi jihadi, ya yi da'awa. Babu wani alheri face Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai da nuna mana shi. Babu wani sharri face sai da manzo Allah ya tabbatar da mu kansa. Tsira da amincin Allah su tabbatar da wannan annabi, shi da sahabbansa da iyalan gidansa da waɗanda suka bi shi da kyautatawa, da wanda suka bi hanyarsa da shari'arsa, suka lazumci shari'arsa da sunnarsa, da wanda suka bi su da kyautatawa zuwa ranar tashin alƙiyama. Bayan haka, ya ku yan uwana musulmi, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku yi wa Allah da'a. Ku bibici lamarin Ubangiji, ku bibici ayyukanku, ku daina saba wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Hakika Allah ya yi baiwa da wannan al'umma, tunda ya sanya ta al'umma ce da take kira akan shari'a. Wannan al'umma al'umma ce da take kira akan shari'a, take jagoranci, take shugabanci. Allah ya ce ita ce khairu umma ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Allah ya zaɓi wannan al'umma sai ya turo Annabi Muhammadu a cikin ta, sallallahu alaihi wasallam. Shine mafificin manzanni da annabawa. Allah ya saukar wa wannan al'umma mafi ɗaukakan littafi, mafi girman littafi, mafi darajar littafi, mafi matsayin littafi, shine Alƙur'ani. Aka ce shine jagoran, shine constitution ɗin. Kuma Allah ya yi alƙawarin wannan al'umma in ta taimaki addinin Allah, to Allah zai taimake ta, sharaɗin: ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Idan kun taimaki addinin Allah, kuka taimaki Allah, to Allah zai taimake ku kuma zai tabbatar da digadiganku. Allah ya yi alƙawari da karama da ɗaukaka da ci gaba ga wannan al'umma idan ta yi riko da sunnar annabinta, shi ne Muhammad Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ku tuna cewa tarihi ya tabbatar mana cewa wannan al'umma magabatanta sun samu ɗaukaka, sun samu jagorancin duniya shekaru masu tarin yawa. Musulunci shi ke juya duniya, shi yake juya al'umma, sai abin da musulunci ya ce, sai abin da daular musulunci ya ce. Amma aka yi wani lokaci daga baya Allah ya ƙwace wannan shugabancin da jagorancin daga hannun musulmi na farko, ya ba wa maƙiya Allah, ya ba wa abokan gaba, wanda har a yau ɗin nan juya duniyar a hannun maƙiya Allah yake, ba hannun musulmi yake ba. Ni da kai duk riga mun sani. Amma da a irin wannan yanayi an yi lokacin da musulunci ne zai ce a yi kokar, amma yau mu waye gari musulunci bai sai ce a yi ba, bai sai ce kar ba. Ga mu da tarin yawa a ƙasashen mu, ga mu da dukiya a ƙasashen mu, amma ba mu da tasiri a duniya. Me ya sirrin? Shi ne mun watsar da karantarwar Allah. Wata rana an je jihadi, Sayyidina Umar ibn Khattab ya ga yadda musulmi suke cin nasara a kan kafirai, sai ya zubar da hawaye, sai ce yana tausaya wa su musulmi halin da suke ciki. Ya ce sirrin cin nasarar musulmi a duk inda musulmi yake, a tsari na gwamnati ko tsari na zamantakewa ko zaman rayuwa yau da gobe ko kasuwanci ko na musulmi yana samun nasara da ci gaba ne akan al'amarinsa yayin da ya zama ya kiyaye dokar Allah kuma ya yarda Allah ɗin shi ne zai ce ya yi kokari. Ya ce waɗancan mutanen mun yi nasara ne a kansu ba don mun fi su yawa ba, sun fi mu yawa. Mun yi nasara a kansu ba don mun fi su makami ba, sun fi mu makami. Mun yi nasara a kansu ba don mun fi su ƙarfi ba, sun fi mu ƙarfi. Amma mun yi nasara ne a kansu saboda mun fi su imani da bin Allah. Yayin da duk muka canja muka dawo sabon Allah kamar yadda su suke saba wa Allah, to ko jihadi muka je a lokacin mai ƙarfi shine zai gada. Sun da duka mun yi tarayya da mu da su, su suna saba wa Allah, mu ma muna kan saba wa Allah. To a lokacin sunar Allah da kafiri da musulmin da yake mabarnaci mai barna mai fasadi wanda ya watsar da karantar Allah, to waye zai nasara? Mai ƙarfi. Yayin da musulmi ya watsar da addininsa sai ya zo faɗa da abokin gabansa, to a lokacin wanda ya fi ƙarfi shi ne nasara. To kun gani sun fi mu makami, sun fi mu wadata, sun fi mu kaza, sun fi mu kaza, sun fi mu kaza. Dan haka tunda sun fi mu ƙarfi sai zama su danne duk abin da muka ɗaga za mu yi, sai ya san ga dama za yanzu ko me za a yi sai a ce to America ba ta yadda ba. Duk abin da aka ce America da Ingila ba su yadda ba, dole a kawo shi. Haka rayuwar take, ko kuma yadda ko kuma yadda ba. Ga mu muna kiran Allah, ga mu muna cewa mun yi imani da Allah, mun yi imani da manzon Allah, amma ayyukanmu a gidaje da mu'amalolinmu da tsakaninmu da junanmu yana ainihin wato saba wa abin da mu muke faɗa. Ka gane wannan, da kai da abokinka za ka yi nasara a kansa ne in ka fi shi riƙon Allah, sai Allah ya ɗora ka kan shi. Amma yayin da ya zama to ɓarnar da yake kai ma kana yi, shi ke da baka da bambanci da shi a wajen Allah. Dan gatan ka a wajen Allah, kusancin ka a wajen Allah, bin Allah da kake. To sai zama baka masa, sai sunan da kake ɗauke da shi. Dan haka sai zama to wanda ya fi ƙarfi in an gwamza, wanda ya fi ƙarfi shi zai nasara. Wannan shine halin da wannan al'umma take ciki. Ibn Qayyim Allah ya rahama ya yi bayani wanda ke Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani kamar yadda malamai suka yi bayani. Bayan al'ummar musulmi sun samu rauni, sai Allah ya ɗora abokan gaba a kansu, sai musulmi suka yi ta yawa, sai bala'i suka yi ta yawa. Duk inda za ka je a duniya ana faɗa ana yaƙi, wallahi ma musulmi da za ka ana kashewa ana ci. Yanzu ku duba ƙasar Bama, mana a fili ake ɗauka a kyamara da bidiyo a yi wutar musulmi, a fashe shi, a ganye, a sassa ƙafafunsa da hannayensa, a feɗe shi, a cire hannunsa, a tafi shi, a dafa shi a cikin. A yanzu ɗin nan a duniya abin da ake a ƙasar Bama. Ku tuna shi tarihi da aka yi ta kashe-kashen yaƙi, aka yi ta kashe musulmi a ƙasar Iraki, yaƙi da aka yi ta yi. Kullum da ake gari waya a BBC, me za a ce, me halin da duniya ta shiga ƙasar Iraki. Duba lokacin Saddam Hussein. Duba yadda aka ta kiran Saddam, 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 duba ƙasar Iraki. Duba jinin da aka har yau Iraki ba ta zauna lafiya ba. Ba ta da daɗin zama, ga arziki, ga man fetur, ga dukiya, amma ba su da nutsuwa. Yanzu ko aikin Makka ko ka je ka ga ƴan ƙasar Iraki daga ganin jikin su za ka ce ba sa cikin ni'ima. A gigice su. Duba ƙasar Pakistan, duba Afghanistan, duba rikici da aka yi na Taliban, rikicin Al-Qaeda, rikicin kaza. Duba nan Najeriya ko rikicin Boko Haram, duba yadda aka kashe, duba yadda aka zubar da jini, duba yadda aka kaza. Kawai in ka juyo kawai ake ta zubarwa ta kashewa duk inda ka ji ana faɗa ana yaƙi. Duba South Africa a cikin satin, a cikin kwanaki, ka duba yadda ake kashe ɗan adam ba. Duniya tana kallo saboda baƙi ake kashewa. Baƙi ba shi da gata a duniya, baƙi ba kowa ne a duniya. Amma galibin wanda ake kashewa musulmi ne. Saboda ba wani bakin da Amerika za ta yi magana ko ta Ingila ko ta human rights. In ka ji human rights suna magana, to wata maslaha ce da take da alaƙa da su su kansu. Amma da mutane da ake kashewa, dubi jinin da ake zubarwa kullum.
Sai gudu, sai dai su gudu suna gudun hijira. Duba nan wannan, duba, duba Zamfara, duba Katsina, duba satin nan da ya wuce, irin jini da aka zubar a jihar Katsina, wasu ƙauyuka an kashe mutane kisan kiyashi, suna ta gudun hijira. Duba garin ba, duba garin Katsina, garin baya zama, tsofaffi, dattawa, ƙanana yara da baya iya zama a cikin gudun hijira a cikin Najeriya. Ba ko ina muna da sojoji, muna da 'yan sanda, muna da almihan wal balaya wal fitan, fitintun bala'i kasa gane daga ina yake. Tuni ana magana har ma aka gina magana, abun ya gagara kare, kullum sai sabo yake kullum. Duba mabarnata yadda suke baza ainihin wato dukiya, suna cusa barna a cikin al'umma, ta'adi, wanda su kuma a wannan zubar da jinin da kashe al'umma da ake yi, su kuma a nan suke cin riba. Duk wanda ya je kashe wani ko ya je zubar da jinin wani, dole akwai wanda ya sa shi, kuma akwai wata manufa, ko ta siyasa ko ta addini ko ta me, akwai ta. To yaushe musulmi zai samu kuɓuta ya tsira daga wannan bala'i? Shine yake Allah, dan zai iya zuwa ya riske ka kana kasuwa, musibar za ta iya zuwa ta tarar da kai kana hanyar tafiya neman abincinka, bala'in zai iya tarar da kai kana gonarka, wato tashin hankalin zai iya riske ka kana ofis ka wajen aikinka. Duk mutanen da ake kashe su a wasu na kashe su. Bala'i ya kai bala'i, ya zama to ana raba mutane da rayuwarsu, kuma ba wanda zai fito ya buɗe baki ya yi magana ya ce ka in an yi ma sai dai a yi da sunan siyasa. Duba musiba, duba jihar Rivers, rushe masallaci. Muna Najeriya, a ƙasar mu ba ce ko aka yi daga sama ba, gwamna ɗan siyasa, saboda ya raina musulmi kuma baya jin tsoron kowa, ya sa bulldozer da gireta ka samu masallacin juma'a da sama da mutum 4,000 suna yin sallah a ciki, ya rugurguje masallacin kuma ya fito ya yi speech, ya yi bayani, duniya ta ji, ba wanda ya sai mai magana. Akwai raunin da ya wuce wannan? Baya jin tsoron tun daga shugaban ƙasa har zuwa kansila, baya jin tsoron kowa, kuma ya yi, kuma ya fito ya faɗa ce jihar ta Kirista ce. Yau da wannan Kano ne fito ya ce Kano ta musulmi ce, da ka ji maganganu daga nan har majalisar ɗinkin duniya. Yau da wannan Gombe ne ko gwamnan Bauchi ya fito ce Bauchi ta musulmi ce kawai, ko Gombe ta musulmi ce kawai, da ka ji bala'in da ya fuskanta. Amma rauni inda manzon Allah ya faɗa, rauni ya shiga cikin zukatan mu, ana ci mana kashi, a wulaƙanta mu, ba ma iya magana, kuma ainihin shugabannin mu ba za su iya yin magana ba, kuma haka abin zai tafi a banza. Duba jihar Lagos, mutane ne musulmi suka tashi daga Jigawa, suka ɗauki baburansu da hawa, suka je don su nemi abinci a matsayin su na 'yan Najeriya da constitution ya ba da dama ga ɗan Najeriya ko ina ne a Najeriya ya je ya zauna ya nemi kuɗi ya yi addininsa. Ba a ce ɗan Lagos ba zai shigo Kano ba, ba a ce ɗan Kano ba zai shiga Lagos ba, ba a ce ɗan Jigawa ba zai je Gombe ba, ba a ce ɗan Gombe ba zai je Taraba ba. Amma ka duba gaba ki ɗaya su tirela da aka tattare su, aka yi su a police station. Saboda 'yan arewa da 'yan Jigawa ba su da gata, sai da 'yan jarida suka yi ta kwakwazo, sannan aka sa aka je aka fito da su, aka fito da su kuma aka kwashe mashinansu da baburansu, aka tara, aka ɗauki hoto, aka ce za a ƙone su, saboda ba a tsoron ku, ba ku isa ku komai ba. Rauni ya gama ku a cikin zukatan ku, ba ku iya bin ƙarfin al'ummar ku da jama'a. Wannan a cikin ƙasa ke da mu yau mu kashe kanmu, mu cutar da kanmu da mugun ƙabilanci da ƙiyayya. Yanzu inda hankali da tunani, ya kamata a ce a irin wannan abu. Ɗan Lagos nawa yake a Kano? Ɗan Kano nawa yake a Port Harcourt? Ɗan Port Harcourt nawa yake a kaza? Mu fa a Najeriya cakuɗe muke tsakanin musulmi da Kirista ko kuma tsakanin 'yan jihohi da jihohi. Amma saboda akwai wata manufa da ake ita. Mu kuma na yanzu nan a arewa ba wanda ya isa ya nuna masa irin wannan abu, bai isa ba, zai sha mamaki. Yan jarida kawai sai an ta turo masa, ana ta hira da shi, a kama shi, a tafi shi. Amma ga bayan Allah, mashin ɗin nan, wannan mashin ɗin da suka tafi shi, kowane ɗaya ya 200,000 da wani. Kuma a lokaci guda ana cewa mutane ba su da aikin yi, yan ta'adda sun yi yawa, to sun tafi sana'a neman tuwon da za su ci da abincin da za su ci, su kare mutuncinsu, an kame su gabaki ɗaya, sai ka ce daga ƙasar waje suka zo. Ana musu wata muguwar mu'amala, kuma an karɓe dukiyarsu, za a ƙona ta, a lalata ta. Yanzu in waɗannan yaran suka dawo gida suka ɗauki bindiga suka kama tsare hanya, wanda zai bile su? Ya yi noma shekara 2 ya tara, ya sai mashin ɗinsa, an je an kama a ƙone shi. Ko ya sai da gonarsa, ko ya sai da amfanin gonarsa, ya samu abin da zai yi na rufin asiri, an kama an ƙone, an lalata. An dawo da shi gida, yana da mata, yana da 'ya'ya biyu, yana da 'ya'ya uku, ba ya da kuɗin noma, ba ya da hali, ba ya da kaza, ba ya da kaza. In Ƙungiya da suke tada ta'addanci, akwai wanda zai yi magana? Mu da kanmu muke kirkiro bala'i a cikin mu. Ba mu tunani, tunanin ya zama gajere. Kullum kana yin abu da za ka taimaki al'ummarka, kaddara sun yi laifi, haka ya kamata a yi musu? Wannan ɗin akan constitution aka hukunta su? To wannan yan misalai ne da na kawo muku na bala'ai da yake faɗowa a cikin ya zo mana farsa yadda za mu. Manzo Allah yana cewa da idan kuka yi sakaci da addinin ku, to tatada'a alaikum al-umam, al'umma za su yi cincirin da ku, su yi ta cinye ku kamar yadda ƙarti suke sanya kwanon abinci a gaba suna cinye shi. A yi ta yaɗa sai a ƙara da tas. Ibn Qayyim yake cewa yayin da mutane suka rungumi sabon Allah, suka iya da su bi Allah, to zunubi yana da tasiri a kansu ƙwarai da gaske. Na farko dai, laifi da aikata sabon Allah da ƙin komawa da zuwa ga karantarwar Allah yana shafe albarka a rayuwar mutum, yana shafe albarka a arzikin mutum, yana shafe albarka, sabo yana shafe albarka a ilimi, sabo yana shafe albarka a kan aiki, hatta ibadar da za ka yi Allah sai kwashe albarka a ciki. Ba albarka a cikin biyayya da za ka yi wa Allah. Kai ya ce wa fil jumlati tunbiqu barakata ad-din wa dunya. Zunubi ɗin nan da sabon Allah shine yake lalata ainihin albarkar addini da duniya gaba ki ɗaya. Mutum bai zai taɓa samun a addininsa ko a rayuwarsa alheri ba saboda sabon Allah da ya ji ya ɗora wa kansa. Ya ce ba a taɓa shafe albarka a bayan ƙasa ba illa bi ma'asi khalqi, face da sabon Allah da mutane suke. Sai Allah ya ba ku abun gashi a zahiri kuna gani, amma ba shi da albarka. Nawa ne a cikin ku yau albashin sai yake isansa? Ya daga hannu, waye shi? Waye ne zai zo ya daki ƙirji ce a wannan rayuwar da ake cikin albashinsa ya ɗauke mai nauyin 'ya'yansa, nauyin matansa, nauyin abokanansa, nauyin iyayensa, nauyin kaza ɗinsa? Amma fa aiki kake yi a biya ka wata, waye albashinsa yake isansa? Waye isa? Sai dai albashi. Isa a ce masa albashi, rabi bashi rabi albashi. Kasuwanci gashi nan, ai ta fita kasuwa sai dai a ci jari, ko kuma an samu riba na ba ba ba, sai wani bala'i kuma sai zo ƙwace riba ta tafi. Har yanzu ba mu gane ba. Abokanan gaban ku ya goyon mana ga sirrin ba sa bacci a kan wallahi. Suna nan suna bin duk inda ake bin ake aikata Allah ya ce, annabi ya ce, sai sun kawo abin da zai samar da cikas. Na farko, su fara raba da Allah, su nuna ku shakka akan addinin Allah. Wallahi yanzu a jami'o'in mu a ƙasashe a arewa ɗin nan akwai ƙungiya tana nan, ƙungiyar da yara da ɗalibai suke shiga da awa suke akan cewa they are doubting on God. Suna shakka. Wani zuwa yake tambayar wani malami, ce, "I'm doubting on God." Ka duba da Allah, bai yi doubting akan samuwar kansa ba, amma wai yana shakka wai akwai Allah. Shi fa sai dai a gamsar da shi bai yadda akwai Allah ba. Akwai waɗanda ba ruwansu da wani addini, da a wanda suke yi ba wani addini, ba Kiristanci, ba Yahudanci, ba Musulunci, ba wani, kawai mutum ya rayu free, ladini ba ya addini. Ga sauran yara suna rubutu a intanet, ana gani suna rubutu a Facebook, suna da ƙungiya a wannan, kuma suna samun mabiya. Akwai masu bautar shaidan. Na rantse da Allah, suna da sign su kawai Allah su shaidan, devil, shaitan shi suke yi wa bauta, kuma an san su. Ba kai kana bauta Allah ba, to shi shaidan ne Allah. Akwai masu bautar farji, farji na ɗan adam ko na mace ko namiji, shi ne abin bautar su. Akwai wanda da Yahudanci ɗungurungun suka ɗunguma suka shiga, amma kuma suna cewa su ɗin iyayensu musulmi ne ko da musulunci suka taso. Duk wannan cikin iyayen da cikin mutum da akwai wanda baya sallah, musulmi ne baya sallah, kai magana sai ce ra'ayi ne. In kai za ka yi to kai, in ba za ka yi da ba za ka yi magana a kan wannan. Ko wanda yake ganin laifi ne ba ka yi magana a kan laifi da wani yake aikatawa, wani yana sabo, amma ya wa'azi a ce abu kaza ba daidai ba ne, wannan takura mutane ne. A ƙyale mutane su rayu yadda suka ga dama. In za ka ba Allah, ka ba Allah, ba kana da addinin ka ba. Idan kuma za ka saba wa Allah, ba ka saba wa Allah, kada a yi magana a kan akwai masu wannan aƙida, akwai masu wannan tunani. Da haka za Faɗa da duk wanda za su yi faɗa da duk wanda yake kira akan kada a yi faɗa. Duka da a cikin akwai wannan. Daga cikin hanyoyin da maƙiya Allah suke bi wajen raunana addini a zukatan musulmi shine cusa shakka akan mutuncin malaman al'umma da darajar malaman al'umma. A lalata malaman su kansu tukuna, malaman a kai musu farmaki, a lalata su, sannan a lalata mutuncinsu a idan al'ummarsu. Sai ka ga malami ya waye gari ga shi da sunan malami, amma an cire, an zare darajarsa a idan al'umma, ta yadda ko da an yi barna, in yi magana ce kada ya barna, ba za a bi abin da ya faɗa ba. Ko kuma a haɗa su su rinka cin karo, a samar da wasu kuma suna saɓanin abin da wasu ke faɗa na alheri. Sai a fitar da wasu wanda za su wani kala-kala daban-daban suna magana akan an tsananta addini, an takura wa mutane, al'amarin musulunci na al'amari ne mai sauƙi, wato dama ce musulunci yana da tsanani. Ba wani kana kai ne kawai ce shi yana da tsanani. So duka wannan hanyoyin suna nan ana bin su, kuma a aikace suna faruwa. Mai hankali yana iya gane, wanda ba da hankali ba lallai ya gane ba. Kuma kuɗi ake kashewa a kan waɗannan abubuwa. Yaudarar mutane da son duniya, yaudarar mutane da harkar mata, duk wannan hanya ne da a'ada'u, maƙiya Allah suke bi don su lalata mana addini. Kuma ku sani cewa malamai suna faɗa, abokanan gaba ba su taɓa cin nasara akan musulmi ba face musulmi sun ja baya ne da addininsu. Sai da kuka ja baya, kuka ba da ƙofa, sai suka shigo. In an wani ya ci mutuncin wani, sai ce a sai a ce ai wani ne buɗe mai ƙofa, ƙofa ya gani, da bai ga ƙofa da bai zo, da bai ga ƙofa ba da bai zo ci mutuncin ba. To mu ma iya musulunci yana wulakantuwa ne da tozartuwa, saboda musulmi su suka ba da ƙofar a wulaƙanta a tozarta mu. Zan ba da misalai kaɗan nan gaba insha Allah ta'ala. Sannan abokan gaba ba za su taɓa yin nasara a kanmu ba sai sun taɓar da mu. Ku gane, in dai muna kan addini to ba za su yi nasara a kanmu ba, amma in kuma sun yi nasara a kanmu to sai da suka kantar da mu. Ba ka zuwa ka yi gini, ka sake wani sabon gini a wannan masallacin, dole sai ka kawar da ainihin ginin masallacin, sai ka gina naka sabo. So duk wanda yake so ya dora ka akan wani fasadi ko wani barna, sai ya kawo maka abubuwan da zai cire maka son addininka da kishin addininka da mutuncin addinin naka a idon naka. Kawai ka waye gari ka ga baka addinin, baya da baka da wani ra'ayin addini a cikin zuciyarka, da ka sai a dora ka akan abin da ake so kai ta yi, daga nan kuma sai kai ta aikin hajji da zuwa. Imam Abu Dawud da wani su sun rawaito hadisi da isnadin hasan daga Abu Hurairah, wanda Allah yake saura, ya ce saura kiris abokan gaba za su zo su cincirindo a kan wani sahabi ya ce, ya Rasulullah, dan mu kaɗan ne, saboda mu musulmi ba mu da yawa? Wanda Allah ya ce, la antum yawma idin kathir. A ranar, a lokacin kuna da yawa, musulmi kuna da yawa, ba wai ana shakka ba ku da yawa ne, kuna da tarin yawa. Walakinnakum ghutha'un ka ghutha'is sayl, sai dai kawai kamar kumfa kuke, kumfar kogi, kumfar teku. Duk girman kumfa, itace ɗaya sai daidaita. Duk tarin yawan abokin gaba guda ɗaya sai maganin, ya taka ku, ya cin kashi, ya wulaƙanta ku, ya so ya magana. Kun yi magana ba a danne ku a cikin shi, ku yi haƙuri a shi shi kuma yana da yana ɓarnarsa. Me yasa? Yace wala yanzi'anna Allahu min suduri aduwwikum al-mahabata minkum. Allah zai cire kwarjinin ku daga cikin zukatan abokan gaba. Asalin musulmi, wanda ba musulmi ba yana ganin girman sa, yana ganin kwarjinin sa li ajlillah, saboda ya riƙe Allah. Amma yadda yayin da musulmi yake ganin shi kansa ɗabbaka addinin, aiki da addini a gidansa, a cikin iyalansa, a cikin wayewansa da sauransu, yana ganin shi ba ne, to sai Allah ya cire mutuncinsa da darajarsa a idan abokin gabansa, sai ya gan shi banza, tunda shi ba bai bi Allah ba, yaya abokin gabansa zai ga darajarsa? Sai ya kita shi. Wala yaqdhifanna Allahu fi qulubikum alwahn. Annabi ya ce Allah sai ya jefa rauni a cikin zuciyarku. Da rauni, ba ka da ƙarfi, sai ka ji lakar jikinka ta mutu, bakinka ba ya da harshe da zai iya yin magana. Suka ce, wai me yawa haɗin nan, me yawa nan ya Rasulullah? Annabi ya ce, hubbu duniya wa karahiyatul maut. Za a samu son duniya. Dan Allah ku fahimce ni, ɗan uwana. In na ce son duniya, ku tuno me son duniya. To daga cikin hanyoyin da za a yi nasara a kan Za a sa mana bala'in son duniya, bala'in neman duniya. Mutum ya ji in ya rasa duniya kamar ya rasa lahira. Ka ga gaba ɗaya idon mutum a rufe yake dai haka duniya ce. Da Allah ba kuma ba. Dan Allah wannan hadisi bai tabbata kan ba. Wa karahiyatul maut, da kin mutuwa, ba a san mutuwa, saboda mun san mu komai ba. Ya zama abu ne guda biyu. Idan mutum ya ƙi duniya baya son ta, to bai damu da jin tsoron mutuwa, dan ya san ya yi tanadi a kan mutuwa. Yanzu ni da ku a nan gurin gaba ki ɗaya muna da garantin in mun kwanta a kabari me za mu tarar. Wallahi da wannan musibar da ake ciki, wallahi wanda Allah ya ɗauki ran mutum ya tafi, in ya san zai samu rahmar Allah, aljanna zai samu. Wallahi tallahi samun aljanna ya fi wannan rayuwar mara daɗi. Amma akwai tsoro, akwai tsoro, saboda ba a san me za a ba. To son duniya da ƙin mutuwa, waɗannan rukunai ne guda biyu da suke hana ka taƙaddum, suke hana ka ci gaba, suke hana ka ɗaukaka. Haka kuma za a yi ta faɗa, a yi ta maimaitawa. Ba za ka gane mutum yana son duniya ba sai harkar duniya ta hana ka da shi, za ka sha mamaki a kansa. Zai iya maka komai a kan ka taɓa masa duniyarsa. Amma lahira a taɓa ba wani damuwa. In ka ga mutum ya tada jijiyar wuya da bala'i, to duniyarsa aka taɓa masa. Duk wanda ya lura da halin wannan al'umma a yau zai ga irin rauni da ci baya da al'umma ta fada ciki. Muna cikin kunci, abokan gaba sun samu a gaba. Duk wanda yake da kishin addininsa, to ya kamata ya gane me larurar, me matsalolin, sannan ya za mu yi magance. Yanzu mun lura da abubuwa kamar haka. Daga cikin hanyar da ake bi a jefa mu cikin bala'i da son duniya da ƙin Allah shine harkar zinace-zinace da luwaɗi da neman mata. Kun ga harkar luwaɗi? Kun ga luwaɗi, jama'a? Muninsa ya isa. Zunubin da Allah ya kifar da al'umma gaba ɗaya a kanta, a kan wannan zunubin. Hukuncin mai luwaɗi, cikin malaman musulunci suka faɗa cikin hukuncin mai luwaɗi a kashe shi a sami. Wasu malaman suka ce hukuncin luwaɗi, namiji ne ko namiji, ya fi hukuncin zina. Amma yau luwaɗi yana da rijista, neman mata, mace ta nemi ‘yar uwarta mace is common. Wani abu ne normal. Wasu na ce da shi wani sabon wayewa ne na zamani. Yanzu ƙungiya ta luwaɗi, duk jihohin Najeriya babu jihar da babu ƙungiyar luwaɗi. Da rijistar ta kuma da fund, ana funding ɗinta outside ko inside cikin ƙasa. Kuɗi, tana da ƙarfi ƙungiyar luwaɗi. Kuma akwai ma har taro suke a Abuja ɗin nan, taro na ƙungiyar luwaɗi an sha yi, a yi taro, a yi publicize, a sanar, a yi conference, a haɗu a tattauna a kai ya za a ce da luwaɗi gaba da neman mata, mata su neman wasu mata. Da haka za ku ga tun daga can ƙasar Turai da suke kawo mana tallan namiji a ba da dama namiji ya nemi namiji, namiji ya auri namiji. Mu ma nan ba a kawo ba, a tattaunawa. An yi wa matsalar karatun farko, karatu na kaza a majalisa, namiji a ba da dama namiji a auri namiji, auren namiji da namiji, saboda su suna yi. Amerika, Ingila, ina ne su namiji ne namiji ba wani abu ne. Har ma suna faɗa hanya ne ma na saving ɗin rayuwa. In yanzu ka ce sai ka yi aure, za ka kama gida, ka ciyar da mata, ka mata ɗinki, ka mata kaza, amma ka samu ɗan uwanka namiji ka aure shi, ya tafi harkarsa, kai ma ka tafi harkarka. Kuma ba ku da matsala haihuwa, tunda daman ba sa son a haihu ɗin. Ba dai so ake a samu wai biyan buƙata, wai satisfaction, namiji ya sadu da mace ko ya sadu da namiji ya samu biyan buƙatar sha'awa ba, to wannan sha'awar za ka same ta a jikin namiji. Ke ma mace, ba dai ana yin aure ne don a samu biyan buƙatar sha'awa ba, to ki nemi ɗan uwanki mace, lesbianism. Idan kin nemi ɗan uwanki mace kuka haɗu, aka samu contact, akwai wuraren da suke har koyar da mutane ake, har darasi ake koya wa mutane, wallahi har ɗalibai ake koya wa. Yaya, ina za ka je ka taɓa a jikin mutum ka tashi da sha'awa? Ke ina za a taɓa miki a ji daɗi? Ke ina za ki taɓa wani ki ji daɗi? Duk wanda akwai shi a kan waɗannan. Saboda me? A kashe matsalar yin aure. Tunda wasu ba sa son 'ya'ya, yanzu kai ne kake da ra'ayin 'ya'ya. Ya tabbatar mana akan luwaɗi, neman 8, 9, 10, 11, 12. Hatta ƙananan yara ana koya musu wani abu. Ko babban mutum ya neme su ko a koya musu su junan su rinka neman juna. Da yara 'yan mata ƙanana, yaro ƙarami sai ga an koya masa masu wannan tsiyar da ya zo suna kokawa da ɗan uwansa, yaro ƙarami sai sa hannu ya riƙe gabansa, sai ya riƙa masa wasa da shi, sai ya riƙa jin daɗi. Tun yana baya so don bai saba ba, har an mai da shi ya saba. Wannan an kama yara a makarantun boko, firamare, junior secondary suna yi. Namiji babban mutum mai wannan harka ta neman maza, yanzu bala'i ya kai yara ƙanana suke nema wallahi. Saboda haka muna kira ku sa ido akan yayanku, wallahi akwai ɓarna ba ku santa ba, kada Allah ya sanar da ku ita, amma ana yi. Ku sa ido akan yayanku, kar ka ce yaron ka namiji ne kar ka sake shi, ka gane da waye yake alaƙa kai, hatta mazan da yake alaƙa da su ka gane. A daina bari yara suna tafiya bayan gida, boys quarter, su je su zauna lokaci mai tsawo da wasu, ko namiji ne, saboda akwai fitina. A kama malamin makaranta yana laifin yaro namiji a banɗaki. Haba al'ummar Muhammadu, wannan wani irin bala'i ne wannan. Yau yara 'yan mata ƙanana an nema koya musu su rinda ainihin neman junansu. Wani mutum ko yana nan ko baya nan ya kira ni yake gaya mu, saboda dan ne wa'azi ya gaya mun da ya ce dan uwana ne ya mutu ya bar 'ya'yansa mata, na yi karamci na ɗauki 'yarsa guda ɗaya mai shekara 10 na haɗa ta cikin 'ya'yana, suna kwana a ɗakin mahaifiyata a gidana da cikin 'ya'yana mata. Ya ce malamin dare ya yi kawai sai yarinya sai ta tashi ta rinka sa hannunta a gaban sauran yara 'yan mata, tana sa hannu tana musu wasa da shi. Da a ɗauka kamar ko a me abu kuskure ne, a mafarki ne, sai zama a sai ɗabi'ar ta ce, al'ada ta ce. Ita ma sai ta ɗauko hannun wata ta sa a nata. Sai yara suka faɗa suka ce in dare fa yayi ko ce ga abin da take mana, saboda su a gidansu su samu tarbiyya. Ina tunatar da kai wannan bawan Allah, wannan yarinyar a lokacin ko ubanta ya mutu yana kabari. Kaga bala'i ko? Idan ba kula da tarbiyyar naka ba, kana kabari zai ja maka bala'i wallahi. Yace ma zan kore ta daga gida. Nace kar ka kore ta, ka tambaye ta a ina ta koyi wannan. Da ya bincika ya tabbatar ashe akwai alaka da uwarta da ta haife ta, uwarta, da kuma kallace-kallace da ake ba su dama suna yi. Ƙananan yara ko ina suna iya buɗewa a waya su kalla. Kuma wannan bala'in da fasadin babu abin da babu shi a cikin waya da akwatin talabishin da yake gidan ku a nan ta koya, da kuma mata da suke mata. Jama'a, a yanzu haka akwai mata da suke bi gida-gida, 'yan neman mata, suna tallata musu wannan harkar. Mun sha faɗa muna maimaitawa. Ana samun su a gidajen biki, suna zuwa suna ɗaukar hankalin mata, suna da group group na WhatsApp, group group na Facebook, Instagram ɗin nan da ake shiga. Fasadi ya isa. Matar aure akwai wanda mijinta sai ya neme ta sau 20 ba za ta kula shi ba, saboda tana da inda ake zuwa biya mata buƙata. Kai, akwai wacce ta ce biyan buƙatar da ƙawarta take mata mijinta ba ya iya mata. Duk a cikin al'ummata an shigo mana da bala'i, muna zaune mun miƙe ƙafa ba mu farga ba, saboda ba mu cikin tarbiyyar ƴaƴanmu da shige da ficensu. To yanzu abin da ke faruwa kenan, tuntunin an fara courses da tara yara ƙanana, wasu daga cikin masu da'awa, Allah musu albarka, yan shekara 10, 11, 12, yan shekara 7, 8, ana ta musu program, ana nuna musu haɗarin wannan abu. Wai yanzu masifa ta kai ga yaro ƙarami da bai kai shekarun balaga ba, wai an koya masa wai luwaɗi. Yarinya ƙarama an koya mata wannan neman mata. Wannan yarinya ƙarama aka ce ko a makaranta sai ta ga malami sai ta rubuta mai takarda "I love you." Tana ƙarama yar under age ba, yar shekara 11, 12, 13. Wani tanadi kai wa iyalinka, ɗan uwana? Wani shiri kai don ka kare zuri'arka? Wannan wani irin tashin hankali ne. Me ya ja mana wannan? Mun watsar da karantarwar da aka ɗora mu a kanta. Ku yi haƙuri, haka za mu yi ta faɗa mana maimaitawa don shi ne zaman lafiyar mu.
Allah ya mana ni'ima, duk ni'ima da zai mana ya mana. Allah, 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 mun gode maka. Amma wallahi an ci mu da yaƙi, kuma ana nan ana ci mu da yaƙi. Yara ne aka tara ma ana hira da su, malamai suna hira da su akan wannan matsalar. Sai ga shi an samu yara 'yan gida ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, ya da ƙanwa, ashe sun haɗu suna yi wa junansu wannan. Malam, malam, an samu mutum, an samu bincike ya tabbatar da mutumin da aka samu yana neman 'ya'yan matarsa. Matarsa ta tafi unguwa, yana neman 'ya'yanta da ta zo da su abu. Yana neman yarinya budurwa wacce take yar wani. Wallahi an samu wanda yake neman yar tasa a rediyo, cikin rediyoyin nan a garin nan. Aka yi hira da wata take faɗa, ita fa babanta yana neman ta idan wata ta tafi unguwa. Wai ina ake so a tafi ne? Wani irin tunani ne wannan? Wallahi ana fusatar da Allah, shi yasa kuka ga Allah ya bar mu cikin bala'i. A yi ta kashe mu, ana sace mu, ana yanka mu, ana cinye mu, ana mana kaza. Muna ta daga hannu, amma saboda ba mu gyara gidajen mu ba. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa khamsun idan tulitum bihinna, abubuwa guda biyar in aka jarrabe ku da su, wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, ina roƙon muku Allah, Allah ya tsare ku kada ku riski waɗannan abubuwa. Na farko, lam tazhar al-fahishatu fi qaumin hatta yu'linu biha illa fi fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun qad madat fi aslafihim. Matuƙar al'umma ta bayyana alfasha, luwaɗi yau ya zama a fili ake yin sa, kariya ake bashi, rijista ake yi wa ƙungiyar luwaɗi, kuma is normal, ba wani abu ne namiji ya nemi namiji, yanzu abin da ake ta yaɗawa kenan. Kuma ba wani abu ne mace ta nemi ƴar uwarta mace. Wata an yi magana da ita akan irin wannan abu, take cewa ita gaskiya ita ba za ta iya kwana 3 ba ta biya buƙatar ta ba. So duk inda ba za ta biya buƙatar ta, za ta je ta biya. Bayyana alfasha akan gaba. In kuka fito da shi fili kuna yi, ba ku ɓoye ba, ba ku ji kunyar Allah ba, sai Allah ya jarabe ku da annoba da cututtuka. Ba cututtuka ba, yanzu malaria ma mutum dubu nawa take kashewa. Za ka iya lissafa cututtukan da suke halaka mu asibiti yau? Cututtuka da ba a taɓa yin su a baya ba, shekaru 100, shekaru 40, shekaru kaza, zai ga an faɗi wani ciwon, wallahi ba san da shi ba, sabon ciwo ne kawai. Matuƙar kuka tauye mudu, lam yanqusul mikyal wal mizan, face sai Allah ya jarabe ku da fari da kunci da zalunci shugabanni, jawru sultan, fari da mana ta zo ba albarka, ko a ɗauke ruwa, amfanin sai ya lalace, sai da ƙarshe sai a saki ruwa ya yi ta dukan amfani, saboda lokacin da ya kamata ya samu ruwan bai samu ba, sai da bai kyau, ko kuma gashi an samu amma bala'in da yana nan har yanzu. Tauye mudu, mai fiwa wata yana tauye mudu, mai gidan fiwa wata ya yi zai rage yawan fiwa wata. Ku lura, duk naira 500 ake sai da su, sai ne naira 10 na da. Amma wallahi ku duba fiya wata kawai, ka haɗa guda kamfani uku, huɗu, biyar, kaga wani babba, wani ɗan tsakiya, wani ɗan ƙarami, wani ko jifan ka aka yi shi ba ka waya saboda ƙarancinsa. Shi ma sana'a yake kuma kuɗi yake nema. Ruwa bohol ko yake tonawa, ruwan Allah ne yake zubo shi da inji, amma wallahi sai ya yi ha'inci, sai ya tauye mudu. Me ba a tauye mudu a cikin shi? Duk aikin mu ne muna yi. In kuka hana zakka, sai Allah ya haɗa ku ruwan sama. Da ba dan dabbobi ba, wallahi ba za a ba ku ruwa ku sha ba, ba za ku warware alƙawarin Allah ba, face sai Allah ya ɗora muku abokanan Allah, abokanan gaba a kanku, su yi ta ƙwace muku dukiyar ku, su yi ta zalunta ku. Gashi nan a fili muna gani, ba sai an zo da bindiga an ƙwace dukiyar ka ba, doka ce kawai za a sa maka ta tura kuɗi kawai dole ka tura. Ko jirgin sama za ka hau, ko wata ƙasa za ka shiga, sai ta karɓar kuɗin, kuma dole ka ɗauka ku baya. Dan me? Baka bauta wa Allah, baka bauta wa Allah, baka share masallaci ba, ka yi share kasuwa ko bakin titi. Haka al'amari yake. Matuƙar shugabannin ku ba su yi hukunci da littafin Allah ba, to face Allah zai sanya yaƙi da faɗa a tsakanin.
Taimake mu a maimakon polio da aka ce mana malaria da a raba mu da ita. Mu ba yanzu ba rani ba damana, kullum malaria. Mu yi addu'a Allah Ubangiji ya ba mu lafiya. Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka tsare mana tarbiyyar 'ya'yan mu. Ya Allah, duk wanda suke yi kawo mana barna da fasadi a cikin mu, Allah ka mana maganin su. Ya Ubangiji, ka ba mu damana mai albarka. Ya Ubangiji, ka ba mu damana mai albarka. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka musu afuwa, ka yafe musu. Ya Allah, idan ka zo ɗaukar ran ka ɗauke mu mu tafi asa. Ya Allah, ka sauƙaƙa mana rayuwa. Allah, kada ka kuntata mana. Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Afina wa afu anna wa adkhilna aljannata ma'al abrar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.